Tofa labari da dumi sa, dan wasan ƙaramar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa David Jimenez, yana daga cikin shirin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa na shekara ta 2026 zuwa shekara ta 2027. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana ganin ɗan wasan zai iya maye gurbin ɗan wasa Dani Carvajal ba tare da an samu matsala a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. So magana ta gaskiya, duba da yadda ɗan wasan yake taka leda, ɗan wasan yana taka leda mai a mataki mai kyau. Dan wasan yana taka leda yadda ya kamata. Ku dubi wasan da Real Madrid ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Da na ga an fito da wannan ɗan wasan, ban yi zaton zai iya yin abun a zo a gani ba, amma ku dubi yadda ɗan wasan ya taka leda. Ku dubi irin kwarin gwiwa da ɗan wasa David Jimenez yake da shi. So magana ta gaskiya, abin da ya kamata a yi wa ɗan wasan tun yanzu, ya kamata ake bashi dama yadda ya kamata, kamar yadda na ga Alvaro Arbeloa ya fara bashi dama a wasan Real Madrid da Valencia. Hakan ne zai tabbatar da ƙwarewar da ɗan wasan yake da shi, sannan kuma hakan ne zai sa ɗan wasan ya ƙara gogewa yadda ya kamata tun kafin nan a je wannan season din na 2026 zuwa 2027 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take ganin cewar zai maye gurbin ɗan wasa Dani Carvajal ba tare da matsala ba a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shin daga ƙarshe me za ku iya faɗa dangane da wannan labarin? Mu haɗu a comment section.